Allah ka saka wa da Rarara da alheri. Rarara rara.
Jama'a, assalamu alaikum. A labaranmu na yau za ku yi cewa rahotanni da bincike sun nuna cewa duka arewacin Najeriya ba wani mawaki da ke tallafa ma al'umma tamkar irin Dauda Kahutu Rarara. Duk a cikin wannan bidiyon za ku yi cewa Sadiq Sani Sadiq ya faɗa hannun wasu mutane, kuma abin sai addu'a. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar ta mai suna Fitilar Kannywood, to ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa don ci gaba da kasancewa da labarunmu a kowane lokaci. Wani bincike da rahotanni na masu bincike ya nuna cewa Dauda Kahutu Rarara ya sha gaban dukkanin wasu mawaka da ke arewacin Najeriya, kana na siyasa ko kuma na soyayya, kan tallafa ma al'umma, domin kuwa kowane lokaci ana hangen Dauda Kahutu Rarara wurin tallafa ma al'umma, musamman a gidan marayu da kuma wuraren da marasa ƙarfi ke zama. Dauda Kahutu Rarara dai ya yi ƙudurin tallafa ma al'umma ne, akan haka ya ƙirƙiro wata ƙungiya mai suna 1313, wanda ƙungiyar take zagayawa tana kai ɗauki wurare daban-daban, birni da ƙauye, don tallafa ma al'umma. Wannan dai ƙungiyar ta 1313 mawaƙa ne na cikin masana'antar Kannywood da na waje suka cika ta dam, kuma aka raba mukamai a cikinta, wanda Dauda Kahutu Rarara ya nasarar samun shugaban ƙungiyar, kasancewa cewa ya fi kowa tallafa ma ƙungiyar daga cikin mawaƙan da ke cikin ƙungiyar. A halin yanzu dai ƙungiyar 1313 ta yi ƙarfi, inda yanzu magana da muke yi Dauda Kahutu Rarara ya gina katafaren asibiti inda ya bashe ta ga ƙungiyar 1313, wanda Dauda Kahutu Rarara ga bakinsa ya faɗi a wata hira da 'yan jarida, ya ce wannan asibiti ya bashe ta ne saboda a tallafa ma al'umma, kuma ba tare da an amshi ko sisin kwabo ba. Yanzu haka dai asibitin da Dauda Kahutu Rarara ya gina, wadda ke cikin ƙwaryar garin birnin Kano, wadda take a cikin babban birnin na Kano, tana aiki da ƙwararrun ma'aikata wayanda sun san ɓangaren lafiya. Sannan asibitin Dauda Kahutu Rarara ya tarar mata injimukan gwaji kala-kala ta ɓangaren gwajin hitsari ko kuma bayan gida ko kuma jini. Dukkanin waɗanda kayan aikin da asibitin ke buƙata, Dauda Kahutu Rarara ya tanade su, ya saka su a cikin wannan asibitin da ya gina. Sa'annan Dauda Kahutu Rarara ya ce duk wani ɗan ƙungiyar 1313 ko kuma wani mai sana'a fim, to idan ya je asibitin kyauta za a diba shi, sa'annan ba zai kashe ko sisin kwabo ba, da shi har da iyali ne. Ba a nan kadai Dauda Kahutu Rarara ya tsaya ba da ayyukan alherinsa. Yanzu haka dai Dauda Kahutu Rarara ya gina shago ko kuma ya buɗe katafaren shago wanda ba abin da ake sayarwa ciki in ba magunguna ba. Amma fa Dauda Kahutu Rarara ya sassafta farashi saɓanin irin yanda ake saisuwa a sauran shagunan famasi. Amma duk da haka Dauda Kahutu Rarara ya ce duk wani ɗan masana'antar Kano ko kuma ɗan fim, idan ya zo da takardar magani a wurin, to a ɗauki maganin kawai a bashi a kyauta. Fadar Dauda Kahutu Rarara ba don komi ba sai ya tallafa ma masu harkar fim da kuma masana'antar ta Kannywood. A halin yanzu dai Dauda Kahutu Rarara ya samu alheruka da yawa a garin Gombe ta ɓangaren gwamna Inuwa Danmaje, wanda Dauda Kahutu Rarara ya rema mabambantan waƙoƙi har guda uku, waɗanda waƙoƙin kuma sun ka samu fice a cikin garin Gombe. Sanadiyar haka ne muka ga ya dace a rawaito muku wannan rahoton don ku ga irin yadda Dauda Kahutu Rarara ke hoɓɓasa wurin tallafa ma al'umma. Ta ɓangare ɗaya kuwa labari ne na Sadiq Sani Sadiq, inda Sadiq Sani Sadiq ya shiga koman malamai. A halin yanzu dai wasu malaman Izala sun saka Sadiq Sani Sadiq gaba, sai yayyakarsa suke yi. Da wannan labari da wasu labaruka za su ci gaba da zo muku a wannan tashar tawa mai suna Fitilar Kannywood, don sun ci gaba da sauraron labarukanmu da kuma jin inda mun ka tsaya da inda za mu tashi. To ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sai ka ci gaba da bibiyan mu don kasancewa tare da mu. Mun gode da lokacin kallo.